A dinga siffanta mutum mahaddacin Ƙur'ani, masanin shari'a da ƙwaya, da kalmomin ba za su ji daɗin ji ba. Wai me damuwarsa? Ya fito harkar siyasa saboda ya ce a zo a gyara. Wallahi bawan Allah nan, Profesa Isa Ali Pantami, idan ka san abin da ya maka a baya, ba kowa bane da kuɗi za a bashi ya yadda ya fito irin wannan abin da yi lokacin da ake fitinar. Dab da zan hau hutuban nan ake turo min wani video clip na wani kare cikin karnuka, na wani wulaƙantacce, wani kwashashen albarka a tattare da shi. Ya tsaya ya kafa wa kansa kamara, yana zambo, yana waƙe, yana cin mutuncin ɗaya daga cikin malumman da suka wahalar da lokutansu, suka sarayar da rayukansu a lokacin fitinar Boko Haram. Wallahi bawan Allah nan, Profesa Isa Ali Pantami, idan ka san abin da ya maka a baya, ba kowa bane da kuɗi za a bashi ya yadda ya fito irin wannan abin da yi lokacin da ake fitinar. Bawan Allah ne a zahiri Allah ya yi masa ni'imomi da dama, kuma Allah ya jarabce shi ya fito daga ɓarayi na abin da ya shafi malinta. Bawan Allah ne da a zahirin abin da ake gani, zahirinsa zahiruhu salah, abin da ka ce na baɗini da kaza da kaza, ina da laifi a baɗini, kana da laifi a baɗini, to waye kai ka bincike cikin baɗini? Amma duk ba wannan bane abin mamaki. Idan ɗan duniya wanda mawaƙi wanda yake maroƙi ya shahara da irin haka, idan yayi ba abin mamaki bane. Wanda yake mai addini, ɗalibin wannan bawan Allah, an daɗe kai ma ana ganin ka a wannan harkar, a zo ana kutuntuma ashar, kana jin daɗi, kana raha, kana murna, wai saboda ai kun haɗa siyasa. Amma a da kuma kana yabansa, kana a fito irinsu su ake nema. Me damuwarsa? Kawai saboda ya haɗa hanya da waɗanda suke iyayen gijinka, ba su zama maka tsagutu ba kenan. Damuwarsu kawai dan menene za a haɗa gari, bai fito a nan ba ya fito a can, don haka a zage shi mu ji daɗi, a gaya masa komai mu ji daɗi, a dinga siffanta mutum mahaddacin ƙur'ani, masanin shari'a da ƙwaya, da kalmomin ba za su ji daɗin ji ba. Wai me damuwarsa? Ya fito harkar siyasa saboda ya ce a zo a gyara. Kuma a duniyancen nan ba anakallahu kaɗai ba ne, yana da cikakken shaida cewa ya iya wannan ɓangaren, kuma kun gwada shi, kun ga, kun jinjina ya yi. Bari ma abin da ya samu na yabo nawa ne suka samu. Yanzu idan da zan kulla masallacin nan in ce wane ne yake a irin wannan matsayin nasa, wallahi ni dai ban san shi ba. Ka san shi kai a yau? Dan me yasa mu idan namu ne mu haɗu mu ci mutuncinsa, mu zage shi, mu nuna bai iya ba, amma idan na wani ne gum shiru kake ji? Wannan munafunci ne, ha'inci ne, cin amanar al'umma ne wannan. A nan ƙasar fa vice president aka samu, cikakken rantsatsen dakakken pasto ne fa lokacin Muhammadu Buhari. Wa ka taɓa ji a cikinsu ya fito yana kumfar baki? Wa ka taɓa ji a cikinmu ya fito yana suka? A'a, sai namu. Namu ne bai iya ba, namu ne ba za a samu ci gaba a tattare da su ba, amma su nasu gum za ka ji al'amari shiru. Amma idan namu ne, da mu da kai za a haɗu domin a zage shi, domin a nuna bai iya ba. Wannan ba daidai ba ne cikin amma sai bango ya tsage kadangare ke samun inda zai shiga. Yau bawan Allah nan Prof, da a ce waɗanda suke ‘yan uwansa malamai sun mara masa baya, abinda nake nufi da mara baya, sun gamsu da abin da yake ƙoƙarin yi, ko da alal aƙalli ba su ce a yi shi ba, alal aƙalli ba su nuna cewa za su fito su yaƙe shi ba kamar yadda wasu muka ga ɗaiɗaiku. Wannan karan da bai samu damar irin wannan wulaƙancin da munanan kalmomin da ni da na fara ji ban iya jiya ta ba. Mamaki ne ta yi, ina cikin mota kafin na zo. Yanzu al'umma hatta kai irin haka, ai wannan cin mutuncin da ƙazafi da wannan firicin, kuma a ji a ji daɗi, watakila hai ai raha ai dariya a tura wani. Wai mai laifinsa? Saboda mun haɗa hanya da shi a siyasa, saboda ya shigo ɓangarenmu. Ok, before ya shigo ɓangaren ku na kirki ne kenan. Kafin ya shigo wannan tunanin na kirki ne kenan. Ka ɗauki bayansa. Bawan Allah nan an jarabta shi a zahirin da ake ganin duniyancin ne. Ku kama shi akan wannan ɓarayin mana.
Ku kama shi akan abin da kuka ce yayi ba daidai ba. Shekara nawa yayi yana muku aiki a ƙasar? Kusan shekaru 8 zuwa sama da haka. Ku binciko ku kama shi a nan mana. Me yasa sai aje ana suka cikin at-ta'nu fi shakhsiyya? Ashe ba mu muke cewa wannan shugabannin sun kai intaha wajen rashin mutunci ba, sun kai aikin ba daidai ba, muna buƙatar nagartattu su shiga ciki? Ashe dama haka za a yi wa nagartattu ɗin a zahiri? Ashe dukkan wanda yake tunanin ya shiga, idan kun haɗa hanya da shi a cikin siyasa, kana da wani jallayin da kowane ne sai ka keta shi.
Babu wata
Al'ummar da za ta zama nagartacciyar al'umma matuƙar babu malamai a cikinta, wallahi babu ita. Malamai darajarsu daban ne. Malamai Allah ya ɗaga darajarsu. Taɓa malinta da malamai, wannan taɓa mirasul anbiya ne. Al'ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrathu al-ilm. Annabawa ba su gadar da komai ba, sun gadar da ilimi ne. Dukkanin wanda ya ɗauki wannan ilimin ya koya, to ya ɗauki gadon annabta. Ba gaba za ka yi da shi ba, ba hassada za ka yi da shi ba. Ka je ka nema, ka ji tsoron Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah.